Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Khadija Ladan Ahmad. Gaskiya dai suna haɗuwa, tunda ba daga ni aka fara ba. Mutane da yawa sun yi kuma sun wuce, an gama lafiya. To kowane ana bashi lokacin shi kuma ana yin shi yadda ya kamata gwargwadon hali. Kawai dai abin da ya fi amfani shine ka san lokacin da za ka ba kowane da kuma hanyar da za ka yi shi. Akwai Suratul Nisa'i, akwai Suratul A'raf. To gaskiya waɗannan su ne surorin da na fi daɗewa a cikinsu. Gaskiya ina son Suratul Kahfi, ina son Suratul Maryam, ina son Suratul Taha. Kai, hizib 30 ɗin nan ina son shi sosai gaskiya. Yanzu ina so in ci gaba da karatuna na boko musamman, sannan kuma da karanta littattafai na addinin Musulunci kamar su fiƙihu da sauransu. To, na yi karatu sosai kuma na yi addu'a, saboda wataran ba karatu kawai ke yi ba, addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Zan yi karatu, idan na gama karatu zan yi addu'a sai na kwanta da daddare. Su kaɗai ne matakin da na ɗauka, ina karatu kuma ina addu'a. To gaskiya ni ban da wani tsari a yanzu. Daman kullum ina karanta hizib 5, kawai karatu ne nake yi. To shi nake yi kuma in ana karantawa kullum sai ka ga cikin kwana nawa ka sauke kuma ka sake dawowa. To karatun yana zama gaskiya, ni haka nake nawa. Na fi karatu ni kaɗai kuma sannan ina gaya ma ƙannena. Gaskiya waɗannan ilimoma guda biyu za a iya haɗa su a lokaci ɗaya. Tunda ko a lokacin da manya-manyan scientists waɗanda suka fara innovating abubuwa tun daga farko, musulmai ne kuma suna addinin su yadda ya kamata, suna karatun addini kuma suka ba da wannan contributions ɗin haka. Kuma ko a yanzu ma mutane da yawa waɗanda suka ci gaba za ka ga suna da history a islamiyyarsu. Sun yi karatu sosai kuma bai hana na boko ba. 'Yan uwana, ku dage ku yi karatu kowane saboda yana da amfani duniya da lahira.
سبحانك.